Ƙawa ba son ki take yi ba. Ni babu ma amfanin ƙawa a cikin rayuwa.
Bata damu da duk abin da zaki. Shine.
Gaskiya ni ban yarda da ƙawa ba. Ban da ƙawa.
Ai ni ƙawata ƙawata daga mahaifiyata sai yayyina, babu.
Duk wanda ya sani ya san ba ni da ƙawa. Ni ma haka. Ni ma ban yarda da ba, ni ba ni ma da alaƙa da zan ce wai wannan ƙawata ce, yau ta zo gobe ta zo. Ni da kaina zan iya cewa gaskiya kin dame ni, kar ki ƙara zuwa. Sai su ga kamar mutum bashi da mutunci idan ka gaya mai kar ya ƙara zuwa wajen ka.
Sosai. Sosai, haka ne. Sosai.
Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan makon. A yau maudu'in da za mu tattauna shine iyayenmu mata mu dinga jawo yaranmu a jiki. Sunana Jamila Galadanci tare da abokiyar aikina
Amira Umar Muhammad.
To Amira, yau za mu tattauna akan iyaye su dinga jawo yaransu mata a jiki sabida su san me wa'annan 'ya'yan nasu suke aiwatarwa a bayan idonsu.
Gaskiya a wannan lokacin fa Jamila, gaskiya jan ƴaƴa a jiki yayi ƙaranci, musamman ma saboda irin rayuwar social media da iyaye suka ɗauka yanzu. Ƴaƴan na yi, iyayen na yi. To sai ki fi ba da hankalinki akan social media dan ƴaƴanki. Wata za ki ga ɗan yana zaune a nan, mama tana zaune a nan, baba ba wanda yake communicating da kowa, kowa wayan shi yana hannun shi. Baki san me ƴarki take yi ba, baki san me ɗanki yake yi ba, baki san me mijinki yake ba. Ke kanki kina social media, baki damu da abubuwan da suke yi ba. Sannan maybe suna da damuwa a cikin zuciya, baki zauna da su kin ji me yake faruwa da su, irin ki ja su a jiki, ki ji yau kun fita me kuka yi, wace irin magana kuka yi da ƙawaye, me da me aka yi muku a makaranta, irin like.
Amma ba kya ganin ta wani ɓangaren su ma kamar har da laifin yaran?
Eh to, da laifin yaran, amma kuma za ki fi ɗan sa abin ga iyayen, saboda idan fa baka ja ɗanka a jiki ka nuna mishi komai ya faru da kai gaya min, komai ya faru da ke gaya min, irin kuma idan ya faɗi ɗan abu kaɗan ba za ki ce da Allah daina damuna ko kana ganin ina aiki. Kin san iyaye wani lokacin idan abu ya musu yawa har sai su wuce akan ƴaƴan. Ƴaƴan kuma sai To kuma ƴaƴan sai su dinga ɗan jin tsoron gaya musu wani abu.
Musamman in suna da yara da yawa.
To da haka ne idan kina da ƙawa, ke mace ce kina da ƙawa, to baki gaya ma mamanki ba ko wani abun ya dame ki, musamman ma ƴan mata, kina da saurayi, saurayi ya ɗan miki wani abu da baki ji daɗi ba, irin for the first time, irin rashin Eh, irin abin da zai sa ki zama confused, irin ko wani abu mara daɗi, kin san ba kyau, sai ki ji tsoron gaya mamanki saboda yau kar ta ce tunda haka yayi miki ba za ki ƙara kula maza ba.
fahimta. Sai ya sa ki gaya wa ƙawa. Ba za ki ƙara kula shi ba. Ko ba za ki ƙara kula maza ba.
Kuma dole kina da wanda kike so. Eh, ba za ki ƙara kula maza ba. So like sai ta gaya ma ƙawarta, ƙawata ai wane ya min kaza kaza.
Ita kuma idan an samu ƙawa mai busasshen kunne kawai sai ta ɗora ta a hanya a ci gaba da tafiya, ta ce ai normal ne, ba wani abu ba ne ba.
Normal ne. Me yawwa. Irin haka sai ta ce mata normal ne, ke ni ma kaza kaza, tun ba irin fitinannun yara. Akwai fitinannun yara, kin gane, amma kuma su ɗin ma barin irin sakin su aka yi sakaka har suka zama haka, ba wai yin kansu ba ne ba, ba a lura da su. To su ce mata normal ne, ki yi abinki kawai. To daga haka sai kiga ƴarki tana canja behaviors, tana canja hali, ki rasa me yake faruwa da ƴarki. Uwa ba ta sai ta damu da abin da ƴarta take ciki, amma ba za ta zaunar da ita ta ce gaya min me ya dame ki, me yake faruwa da ke.
Amma ba kya ganin ko yaya in dai ɗanka ko mace ne ko namiji in dai ka canja, uwa tana ganewa. Ko yaya ka canja, uwarka za ta gane, sai dai ta kawar da kai in ba abu mai zafi ba ne ba.
Uwa tana gane ko damuwa kike. Eh, ko damuwa kike ciki mamanki ta sani.
Amma amma ban san me yasa ba, ko da sun ga sun canja ɗin su wasu iyayen sai ki ga ba ruwansu da wa'annan yaran.
To ai kin gane irin rashin matso da yaron kusa kenan. Ki ga damuwa a fuskar ɗanki amma sai ki ce maybe ko ranshi ne ya ɓaci ko wani abu, ki ci gaba da harkar da kike yi. Kamata yayi irin haka in kin ga ɗanki ya ɗan, wata za ta ce me ya dame ki, kalli yanda kika rame, amma ba za ta zaunar da ita ta ji me yasa kika rame ɗin, me yasa ba kya cin abinci.
Sabida kin ce suna social media, kullum hankalinsu yana kan wannan platform, wannan wannan wannan.
Eh, kansu. Wata za ta iya gaya miki abin da wance ta ɗora a kaza, wannan ta ɗora kaza, amma ba za ta gaya miki me ƴarta ta yi ba, me ƴarta take ciki ba. Kin ga wannan ma kuskure ne.
Shi kuma mahaifi ya tafi can nemo abinci ya dawo dare, shi ma kuma ya ɗau waya ana faman.
To ai kin ga ba haƙƙin namiji ba ne ba wannan, haƙƙin mata ne.
Eh, haƙƙin iyayen ne duka biyu kula da yaransu.
Su kula da yaransu, amma me mace ce take gida ita aka sani, shi namiji zai fita neman abinci da zai kawo muku, shi zai nemo kuɗin makarantar su, kuɗin kayan su, kuɗin da zai baki ke kanki ki sa kaya da me da me. To amma mace ne ya kamata tana da haƙƙin nemo wa irin like ta san me 'ya'yanta suke ciki, kin gane ai. So amma duk iyaye sun aje wannan a gefe, sun ɗau social media kuma. Amma sai ki ga yarinya fa, da kwai yarinyar da na gani depression ya kama ta, wata bata san me damuwarta ba, sai da abu ya zo ya kacame gaba ɗaya, irin like ƙawayenta, tana tare da ƙawayen banza mata, wasu an musu aure na dole.
Ya salam.
Mamanta lokaci ɗaya da abin ya zo ya haɗe, mamanta da babanta suka hana ta fita, suka ƙwace mata waya, suka yi wallahi ƙarshe depression ne ya kama ta. Maganin depression take sha, shekarar ta bata fi 22 ba, amma tana shan maganin depression. Ita kanta maganin da take sha ma ya dame ta. In ta zauna kawai sai dai ta ce maka kalle ni a da, ta ɗauko hotonta, maganin nan da nake sha shi yasa ni na yi haka. I'm 20 kaza, irin kin gane depression ɗin ma har irin abin ya shige ta sosai.
Ya fara sa ta kaman hauka hauka kenan.
Eh, sosai. Za ta dinga miki magana kawai irin tai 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 sai tai ta miki repeating up same abu, bata san tayi ba. To kin ga irin haka ma bai dace ba.
Dan Allah iyaye a dinga kula da 'ya'ya, ba wai shi namijin kansa ba wai ya bawa macen gaba ɗaya ba. Ai dole sai uba ya taimaka.
Sosai.
Ko kuma in kana da yaya namiji, in babu mahaifi shi ma ya taimaka, saboda uwa ita kaɗai abun ba za ta iya controlling abun gaba ɗaya ba. Saboda haka ne Ubangiji ya haɗa mace da namiji.
Sosai.
Ba wai kai kana ka fita ka je ka samo abin da zaka samo ba, ka dawo ba ruwanka da 'ya'yanka, ka ce ai haƙƙin uwa ne, in 'ya ta lalace a ce uwa ce.
Sosai. Akwai haƙƙin 'ya'ya akan ubansu ma.
Eh, akwai haƙƙin 'ya'ya akan uba. To shi ma uba ya kamata a ce yana sa ido akan wa'annan 'ya'yan nashi.
Sosai sosai, haka ne.
Kuma 'yan mata, kuma da akwai laifin ku, ko da iyayenku ba su ja ku a jiki ba lokacin da kuke yara, kun saba da su, da kuka girma ku sai ku kai kanku gare su. Kin yadda ki je ki gaya wa saurayinki magana wadda ba za ki iya gaya wa iyayenki ba? Kin yadda ki je ki gaya wa ƙawaye abin da ba za ki gaya wa mahaifiyarki ba? Kuma ƙawaye
Jamila, akwai su da yawa wanda sun gwammace su je su gaya ma saurayinsu abu, su gaya wa ƙawayensu.
Ji lalacewa, wai saurayi, abin da sai da ka girma ma ka haɗu da shi.
Za ki yi mamakin abin nan, za su iya gaya ma saurayi, za su iya gaya ma ƙawa, amma ba za su taɓa gaya wa iyayensu ko yayyensu ba. Abin da ya kamata a ce kin ɗauki duk damuwanki kin gaya mahaifiyarki, saboda duk duniya ba wanda zai so ki kamar ita. Duk duniya ba wanda zai so ki kamar mamanki da babanki.
Haka.
Amma sai ki ɗau ƙawa da muhimmanci, kin ɗauke ta ita ce uwarki, ita ce babanki, ita ce komai.
Ki fifita ta, tafi komai.
Wata akwai wacce za ta iya ɓatawa da mahaifiyarta akan ƙawarta.
Inna lillahi, wannan taɓewa da yawa take.
Ƙawa sosai. Akwai wacce idan ta siya, tana aiki, idan ta siya wa mamanta madara babba, sai ta siya wa ƙawarta ƙaramin madara.
Saurayi fa ana siya mai ko shi kuma.
To ai kin gane ƙawar ta zama mata kamar mahaifiya, saboda kin gane komai nata, damuwarta ƙawar za ta gaya wa. Ƙawar idan gurguwar shawara ta bata za ta ɗauka.
Za ta ɗauka tunda ta zama mata kamar mahaifiya.
Idan muguwar shawara ce za ta ɗauka sosai. Ta ɗauki ƙawar da muhimmanci wanda bata ɗauki uwar ba. Za ta iya gaya wa uwarta magana, amma ba ta taɓa iya gaya wa ƙawarta baƙar magana. To kin ga wannan ai akwai matsala.
Gaskiya sosai.
Akwai, kin ga akwai damuwa kenan in ka ɗauki duk wani damuwarka ka bawa ƙawaye, akwai matsala gaskiya. Saboda su kansu ƙawayen, wasu ƙawayen ba na Allah ba ne, ba son ki suke ba.
Ni akwai ƙawar da na sani, na ji case ɗin.
Downfall ɗinki suke nema.
Ita ƙawaye ne su biyu, ɗaya fitinanniya, ɗaya bata da fitina. To ita ƙawar ce take jawo mara fitinan ta shigo cikin halin fitinan, yanda suke yi su haɗu su zama ɗaya. Ita ɗaya in an aike ta makaranta ma bata zuwa makaranta.
Kin gani?
Gaba ɗaya da an je an kai ta makaranta ko kuma ta tafi, to insha Allahu sai ta kauce hanya. Kuma idan ta tafin nan za ta kira mai nutsuwar tana makaranta, ki zo waje kaza, ina waje kaza. Da haka har iyayen waccan suka gano, aka zo aka samu matsala, aka yi ta faɗa tsakanin iyaye da iyaye.
Dole za a yi irin wannan gaskiya.
Wannan babu daɗi.
Kuma kin gane, tun ba yarinya idan ta girma ta zama budurwa ba, sai ta ga ita tana da freedom, ai yanzu ta girma a barta tayi komai. To sai ta ga maybe ƙawar tana da freedom a gidansu, ita kuma ana ɗan tattakure ta saboda irin kar ta yi fitina, an san ƙawar ba ta ji, amma sai ta ga kamar an tsane ta, sai ta dinga cewa, ko akwai wacce take cewa wai Ai mamanta ta tsane ta, babanta ma ya tsane ta, ko ina ba bata isa ta ce za ta je ba.
To duk yadda aka yi, akwai wani abu a ƙasa wanda take yi mara kyau.
Duk yadda ta fito kuma a baya Ƙwarai Jamila, Duk yadda aka yi ta fito daga gida, idan nan ta ce za ta je aka aike ta nan, to insha Allahu sai ta biya ta ga wani ta mishi magana.
Shi yasa iyayen nata suka takure ta, suke ganin kamar tsananta.
Ai na zo mu gaisa ne, ai na biya na gaisa da wannan, take ta gaya wa ƙawar, ƙawar kuma ta ce daidai ne. Tunda kin ga ƙawa ai ba son ki take yi.
Ƙawa ba son ki take yi ba. Ni babu ma amfanin ƙawa a cikin rayuwa.
Bata damu da duk abin da zaki. Shine.
Gaskiya ni ban yadda da ƙawa ba.
Ai ni ƙawata ƙawata daga mahaifiyata sai yayyina.
Ban da ƙawa. Duk wanda ya sani ya san ba ni da ƙawa. Ni ma haka.
Babu.
Ni ma ban yadda da ba, ni ba ni ma da alaka da zan ce wai wannan ƙawata ce, yau ta zo gobe ta zo. Ni da kaina zan iya cewa gaskiya kin dame ni, kar ki ƙara zuwa. Sai su ga kamar mutum bashi da mutunci idan ka gaya mai kai ya ƙara zuwa wajen ka.
Sosai haka ne. Sosai. To kin ga idan zaki zauna da ƴan uwanki, a ce kina da ƴan uwa, ki zauna ki gaya musu damuwarki, wallahi sai sun fi kowa baki shawara mafi wacce tafi alheri a gare ki, tunda su tsakani da Allah suke son ki. Ko ki gaya mahaifiyarki, idan damuwa kike da shi za ta gaya miki solution kuma za ta damu da damuwarki. Amma ki gaya ma ƙawa duk wata shawara wacce za ta rusa rayuwarki, za ta ɓata miki rayuwa, ita ƙawa take so.
Ita ƙawa take so. Kuma za ki ga ƙawaye za ki ga ƙawaye ba sa son ci gaban wata ƙawar tasu.
Ai ƙawa ba ta son ci gaban ki. Kwata kwata ƙawa ba ta son ci gaban ki.
Duk yadda aka yi, kina tahowa za su fyaɗe ki ki faɗi.
Sosai.
Wallahi kina tahowa za su sa ki faɗi ƙasa. Kuma ƙawaye ne ke koyawa yara su yi wa iyayensu rashin kunya.
Sosai sosai.
Sosai su.
Irin ki ce ma mamanki za ki je biki, ƙawa ce za ta sa ki yau ki yi ƙarya za mu je biki, ki yi wa mamanki ƙarya za ki je biki, ta fito da ke ta kai ki inda bai kamata ba. A haka shine take son ki, kuma sai su ga wai su ai ba wanda yake son su kamar ƙawan In ba su tare ba su zauna tare da ƙawa ba akwai matsala.
Kaman ƙawar. To ai kin gane ƙawar ta koya musu wata hanyar lalata ne ta daban, shi yasa sai suke son wannan ƙawar fiye da iyayen nasu. Suna ganin wannan abun Gaba dama ko hisba ai sun ishe su.
To amma gaba za su ga mistake suka yi. Sosai.
Ga hisba nan suna zuwa kame su je can su danƙo yarinya a jefa ta a bayan Hilux.
Ai abin da ya fi alkhairi kenan.
A danƙo nan. Kuma kina mace a danƙo ki a jefa ki a bayan Hilux, ina mutunci?
Da yawa sai a ce an fi wata nawa ba a ganin su a gida ba.
Kuma sai ki sai ki ga yarinya tana cewa wai Allah ka ba mu miji na gari. Ta ina kin lalata rayuwarki?
Gaskiya.
Ubangiji zai baki miji na gari, kin riga kin lalata rayuwarki. To a nan za mu ƙarƙare shirin tare da ni Jamila Galadanci.
Amira Umar Muhammad.